Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Tsakanin likita da manomi, wanne ne yafi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam?
Ga rayuwar ɗan adam, likita ya fi.
Me yasa ka ce haka?
Sabida likita shi yana ceto rayukan jama'a, kamar in sun shiga wani halin da rayuwarsu za su kasance babu ita.
Tsakanin likita da manomi, wanne ne yafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam?
Gaskiya likita ya fi muhimmanci. Dalili da me? Idan babu likita, shi kansa manomin ma babu shi. Idan kana aikin noman wata cuta ta same ka, to wa zai duba ka? Kaga ai likitan ne zai duba ka. To sai dai kuma wani abu, shi manomi tunda yana samar da abinci, shi ma likitan ba zai iya samun abin da zai iya dogaro da aikin ba har ya ji daɗi ya aikin da kuzari in babu abinci. Amma kuma a zahiri dai likita ya fi manomi muhimmanci a wajena.
Tsakanin likita da manomi, wanne ne yafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam?
Gaskiya manomi ya fi muhimmanci a rayuwa ta duniya, saboda zai samu abinci, al'umma annabi za su samu abinci, kuma za a dinga shan wuya a duniya ba. Saboda abinci shine gaba da komai a duniya. Ko ba haka ba?
Amma baka ganin cewa shi likitan shine zai iya taimakawa marasa lafiya idan ba su da lafiya, ya taimaka musu da ɓangaren samun lafiya haka?
To amma kuma ai dole sai an ci an ƙoshi za a samu lafiya.
Tsakanin likita da manomi, wanne ne yafi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam?
Manomi.
Ko me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce haka, sabida da noma ake cin abinci. Shi yasa na ce manomi.
Tsakanin likita da manomi, wanne ne yafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam?
Likita.
Me yasa ka ce haka?
Saboda yana kare rayuwar al'umma.
Amma baka ganin sai da abinci shi ma kuma sannan ake rayuwa?
Eh, haka ne, amma idan kika ɗauki rayuwar gaba ɗaya, ana kare lafiya. Lafiya tana da matuƙar muhimmanci. Duk ƙasashen duniya in kika duba za ki ga ana kula da likita fiye da yadda kike tunani.
Gaskiya manomi ya fi likita muhimmanci. Magana ta gaskiya kenan.
To amma me hujjarka na faɗan haka? Me dalilin ka na cewa?
Alhamdulillah. Duk dogaron likita ta abinci ce. Ko magani zai baka, idan babu abinci, maganinsa ba shi da wani tasiri, shi ma kuma bincikensa ba zai ba shi abin da yake nema ba. Amma manomi idan ya je ya noma, aka tsefe, aka yi komai, aka kawo, shi ma likita sai ya ci zai zo yi wannan aikin. In bai ci ba, shi ma ta kwaɓe masa. In aka sa manomi gaskiya ya fi important akan likita. Magana ta gaskiya. Dan inda ƙoshi ma baki ɗaya wata cutar ma ba ta tasiri ga jikin ɗan adam.
Tsakanin manomi da likita, wanne ne yafi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam?
Gaskiya ne, ya danganta, kowanne akwai irin muhimmancinsa da bajintar da zai nuna a ɓangarensa.
Amma ɗaya daga ciki muke so ka ba mu wanda za mu gamsu da bayaninka akan cewa wanne ne yafi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam.
Gaskiya ne, ina ganin cewar shi likita zai fi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, tunda sai da shi zaka samu lafiyar da zaka je ka yi aikin noma, har ka samar da abin da zaka gudanarwa da kanka, ka samu lafiyar da zaka zo ka yi rayuwarka.
Tsakanin manomi da likita, wanne ne yafi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam?
Tsakanin manomi da likita, wanda ya fi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam likita.
Ko me yasa ka ce haka?
Yawwa, shi likita na farko in baka da lafiya dole sai ka je ka duba shi. Na farko kenan. Sannan idan naka bai je ba, ɗanka za a iya kai shi, ko ƙaninka, ko matarka, ko wanka, ko wani dai family naka, dole wani zai je. Shi ko manomi kin ga da bambanci da wannan, saboda in kai ɗan kasuwa ne ba manomi ba ne kai, dole za ka fita ka sai abinci, kuma abinci ya zama dole za a ci shi.
Tsakanin likita da manomi, wanne ne yafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam?
Eh, gaskiya duka mutum biyun suna da muhimmanci, amma ɗaya ya fi muhimmanci, manomi.
Ko me yasa ka ce haka?
Abin da ya sa na ce manomi ya fi muhimmanci, saboda manomi yakan raya abincin da za a ci, sannan likita kuma bayan ka ci abincin zai gane cewa abincin da ka ci akwai mara kyau a cikin kayan da manomi yake nomawa.
Tsakanin likita da manomi, wanne ne yafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam?
To wannan tambayar ban gane tambayar likita da manomi ba. Ai dole kowanne da muhimmancinsa ko?
Likita ko manomi ko ma waye, ai kowanne da irin wannan. Shi likita zai aikinsa na likitanci, shi kuma manomi zai ci da mutanen duniya gabaki ɗayansu. Kin ga kowanne da irin part ɗinsa wanda yake zai ba da gudunmawa a cikin al'umma.
Amma muna so ka kawo mana guda ɗaya daga ciki, ka ba mu ƙwaƙƙwarar hujja a kansa.
To ni manomi ai a gani na zai fi. Ni a Eh, me yasa?
Ko me yasa?
To kamar yanzu kamar wajen wannan ɗin, shi kansa likita sai ka zo ka nema, ka yi noma, ka samu kuɗi, sannan za ka ne ka nemi ita kanta lafiyar. Misali, kuɗi ne zai sa ka nemi lafiya ko wani abu a yanzu.
Tsakanin manomi da likita, wanne ne yafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam?
Gaskiya dai kusan za a ce manomi ya fi mahimmanci a rayuwar ɗan adam, amma kowanne akwai ɓangaren sa daban, ko ba akan ɓangare na zan iya cewa manomi kamar ya likita, amma aka zo aka tattauna da likita zai iya cewa kamar a kankin kansa likita ya fi manomi.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.